In dai a zamanin fiyayyen halitta sallallahu akan matsalar ruwan sama ya ce wa sahabbai, da Allah ku zauna a gida ku yi sallah. Ya tabbata. Kuma ya ce wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo masallaci don kada ya cutar da mutane. Suka ce in dai waɗannan hadisan akwai su, to girman fitinar wannan coronavirus ko wata annoba da ke kama da ita ya wuce wannan. Ya ce mutane da ba san hatsarin da ake ciki ba ne. Ƙasashen da ke da medical facility, suke da expertise a duniya, suna nan suna kuka, suna neman a kawo musu ɗauki. Duba da irin ƙasar Italy, wanda a duniya suna cikin developed nations, amma suna cikin halin kakanika a halin da suke ciki. Yanzu a Germany al'amarin ya lalace a yau, sun shiga cikin halin kakanikayi. A ƙasar Spain al'amarin ya gurɓace. Yau an waye gari mutane a asibiti ana kwantar da su akan hanya, a ƙofar asibiti ake ajiye su. So duk waɗannan al'amura da suke faruwa, mu Allah ta'ala ya taimake mu almajirai muna buɗe Qur'ani mu yi tafsiri, amma Qur'anin sai ya ce mana mu tambayi wanda suka fi mu sanin al'amarin da ba mu sani ba. Ba na treating kaina sai na je asibiti an duba ni. Idan ina son a mun tiyata ko surgery, ba na yi wa kaina sai na yi. In a cikin iyalai na akwai mai buƙata, sai dai na kai asibiti a yi. Ashe na amince tafsirin nan da nake yi ba shi kadai ne zai yi surgeryn wannan matsalar ba. Me dalili? Abinda tafsirin ya koya mini shine in ban iya ba, na je wajen wanda ya sani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To kaga a nan na yi aiki da Qur'ani da ya ce na je wajen wanda ya sani in ni ban sani ba, sai in je sai ya mun maganin abin da ya dame ni. To wannan shine amfanin Qur'ani. Ba kawai in ɗauka cewa daga ina iya tafsiri kowace matsala a duniya zan saba da kowa ba. A'a, mu riƙa yi wa juna adalci, mu riƙa saurara wa 'yan uwanmu da suke likitoci, musamman waɗanda suke da expertise a area. A wannan issue ne na public health, muna da likitoci da suke manya-manya akan public health. In muna buƙatar wani lokaci ɗaukar mawkifi, ko da ko hukuma ba ta ce ga matsayinta ba, sai mu kira waɗanda suke da takhassusi a ɓangaren, mu zauna da su, a tara su, a zauna da malamai su ga girman matsalar, sai mu tambaye su, amma idan muka ce za mu yi kaza da kaza fa, kun goyi baya? A'a, haka bai dace ba, saboda in an yi kaza da kaza akwai matsalan kaza da kaza. To sai kaga an magance matsala. Amma idan muka ɗauki kowace matsala ba ma sauraron shawarinsu, to ban musu adalci ba.